An kama matashin ne da ya shahara wajen safarar bakin haure daga Nijar zuwa Libya da Algeria a Agadas da ke arewacin Nijar. Wanda aka kama ya shafe tsawon shekaru 7 yana aika bakin haure 60 a kowane mako. Galibin bakin hauren da ke son tafiya Turai na fitowa ne daga Afirka ta Yamma da ta Tsakiya. Ƙungiyoyin tsofaffin masu safarar bakin haure sun bayyana cewa rashin cika alkawulan da Tarayyar Turai da gwamnatin Nijar ne suka yi wa masu safarar ne yasa har yanzu safarar ta kici ta kiciyewa. In ji Ahmadu Umaru, shugaban ƙungiyar mutanen da suka yi watsi da safarar bakin haure.
Babu wani abin da ya kawo wani dalilin tsayawarta, saboda matakan da duka aka ɗauka da alƙawalin duka da aka ce za a yi ba a yi su ba. Lalle wannan ma yana cikin dalilan da mutane suka gani kamar ba za su jire wani lokaci ba, sun ci gaba da safarar bakin haure.
Yawancin bakin hauren da ke son tafiya Turai da farko ana kai su Nijar cikin motocin ɗaukar kaya tare da kaucewa manyan birane, daga nan a wuce da su Libya da Algeria. Malam Muhammad Adamu wani matashi ne da har yanzu bai daina safarar bakin haure ba duk da irin matakan da ake ɗauka.
Muna kai mutane ƙasashen waje hakan ga, muna ɗaukar su daga nan Agadas mu kai su Libi hakan ga da Alger hakan ga. Kai kenan kaga wanda ke samun wani kuɗin kuma yanzu zama haka nan an bar shi ba aikin yi, muna zama haka nan bai yi zama haka nan bai aiki.
To ko menene mafita akan safarar bakin haure wanda matasa ne suka fi gudanar da ita duk da irin hatsarukan da take da shi? Ahmadu Umaru ya bayyana mafita.
Mahuta, abubuwan da suka ce za su yi shine ya kamata a ce sun yi, tunda an sa hannu da yawa cikin yadda ya kamata a shayo kan tahiyar nan ta bakin haure. Alƙawula da yawa ne daga cikin abubuwan da aka ce za a yi, ya kamata a ce a yi shi, a samo wa matasa aiki, abin da aka ce za a musu.
Arewacin hamadar Nijar ya yi ƙaurin suna wajen safarar bakin haure da muggan ƙwayoyi da makamai, kuma yana tattare da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi.